Abin ko daɗin faɗi baya da. A tare mota da mutane a ciki, a kunna mata wuta, kuma a tsare da bindigogi ga wanda ya hito. Dole ne, ba wai kuɗin aka buƙata ba, buƙata dai a kashe. Kuma kashin wulakanci, a ƙone mutane da wuta. Wagga matsalar rashin imani ya riga ya kai duk inda ya kai. Kuma ko shi shugaban ƙasa ne ko gwamnan jiha ne, wani wanda aka ce ma Turji, an ce shi yayi wannan. Kaga yanzu shi a gwamnan jiha ga kenan. Turji a gwamnan jiha. To wa gwamna? Shi da ya isa ya tare hanya ya hana kowa ya bi. Shi da ya isa ya tare mutane ya kunna musu wuta kuma kowa bai hita kuma kowa bai zuwa ceton su. Kuma an san shi, an san inda yake, komi nashi an sani. To yau wa gwamnan jiha kenan? Tambaya ne nake, wa gwamnan jiha? Ha? Wasu sun ce Turji. Ha? Shi ya ma hurce gwamna, ya kai shugaban kasa kenan. To mu wagga jiha dai ba mu san yanzu akwai gwamna ba, in ba shi Turjin ba. Ha? Gwamna abin nan, jihar Kebbi ce, ko jihar Neja, inda wani Dogo Gide shi kuma shi gwamnan jihar. Neja ne ko? Dogo Gide. Shi a gwamnan Neja. Ba mu sani wa gwamnan Katsina. Duk ko duk Turjin na? Duk Dogo Gide ne ko? Dogo Gide. Su a gwamnoni ko ku gwamnonin jihar? Gwamnonin jihar sun zan kenan abin nan, zamna gari banza kenan. Gwamnoni sun zan zamna gari banza. Saboda haka wannan matsala lalle ya kamata shi shugaban ƙasa ya ɗauki matakin da ya dace game da ita. Ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki matakin da ya dace game da wannan matsala. Tare mutane ka a kunna musu wuta, a hana kowa ya bi ta cikin mota, sai kowa ya babbake. Akwai wani labari da aka ba su a cewa akwai wata mata, ko ciki gare ta ko jariri gare ta. Ciki gare ta. Ɗan ya hita daga cikin cikin ta saboda bala'i ya kai ne. Cikin ya fashe, ɗan ya hito, sun ka wulaƙanta ɗan suka take. Sannan suna nan yawon su dai suka yi hankalin su kwance. Jirgin leda yana nan bai komai in ba bakin yawo ba. Allah, yadda mutanen ga suka ƙyale ana ƙone mutane, Allah ka tura wutan nan gidajensu. Allah, kai da ikonka, Allah ka tura wuta gidajensu. Allah ka tura wuta a cikin jiragen da suke yawo da su. Allah ka tura gida wuta ta ko ina, yadda talaka sun ka sha wuta, Allah ka kawo su sha wuta tun da nan duniya kamin a zo lahira. Allah ka kawo musu irin wutan nan da sun ka bari talakawa na shan da. Allah ka kawo musu ita. Allah, bala'in da sun ka ƙyale mutane cikin shi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawo musu shi. Allah, yadda suka sha jinin talakawa ana zubarwa, ya Allah ka zubar da jinainansu. Allah ka wace al'amarinsu. Allah ka wace dukiyoyinsu. Allah ka saukar da bala'i da musiba a cikinsu. Allah ka kawo musu kaskanci sama da ƙasa. Ya Allah, bala'o'in da ka aje, ya Allah ka turo musu su. Ya Allah, hankuri gare ka, ya Allah ka gwada mana ƙarshen waɗanga mutane. Allah ka gaggauta saukar musu da bala'i, ya Allah. Ya Allah ka gaggauta saukar musu da bala'i. Allah ka gaggauta saukar musu da musiba. Allah ka gaggauta kawo musu kaskanci. Allah ka gaggauta kawo musu fitina. Allah, sun zalunce mu, sun ci amanar mu, sun zubar da jinin talakawa ga banza. Yau waɗanga da aka ƙone cikin mota guda akwai ɗayan gidan mutum 10, ɗayan gida guda. Mutum 10 ɗayan gida guda sun ƙone. Shin yau wani irin bala'i wannan gida an bai shiga ciki ba?
Allah, yadda gidan nan na mutum 10 sun ƙone cikin gida guda, Allah, yadda gidan nan ya zama, Allah ka mai da gidan waɗanga shugabanni azzalumai haka. Allah ka mai da gidajen su kangaye, ya Allah. Ka mai da gidajen su kangaye. Allah ka mai da matan su gwabraye. Allah ka mai da 'ya'yan su marayi yadda ɗayan talaka suka zama marayi. Allah ka wulakantar da su yadda gidajen mutane suka zama kangaye, Allah ka mai da gidajen su kangaye. Allah ka fitine su, ka saukar da bala'i a kansu. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka gwada musu kaskanci. Bala'in nan da sun ka jawo ma talakawa, ya Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su, ya Allah. Ya Allah, mun yi tawassuli da sunayenka, ya Allah. Allah, mun yi tawassuli da sifofinka, ya Allah. Allah, mun yi tawassuli da ayyukanka, ya Allah. Allah, mun yi tawassuli da duk abin da kake so a yi tawassuli da shi. Allah, muna tawassuli da su, ya Allah. Ya Allah, ka kawo bala'i ga waɗanga mutane, Allah. Allah, yadda sun ka bala'antar da mutane, Allah ka kawo musu bala'i. Yadda sun ka jawo musiba ga mutane, Allah ka jawo musu musiba. Ba su tsaron mutane. Sannan 'yan sa kai an hana su kuma ba a tsare mutane. Wanga irin bala'i, wani irin bala'i ne? A ce ga ka kare kanka kuma ba a kare ka. Ga ka kare kanka. Doka ce, ka saba ma doka, amma shi mai kashin ka bai saba ma doka ba. Shi wanda yake kare ka bai saba ma doka ba, wanda an ka zaɓe shi don ya kare ka, ya kare dukiyarka, ya kare jininka, ya kare lahiyarka, ya ƙi kuma ya ƙi kai ka kare kanka. Wani irin azzalunci yake wanga? Wani irin bakin ciki yake wanga? Ba a buge ka hana maka kuka, a hana maka ka rama, kuma ba a rama maka, kuma ba a bari, ba a hana a buge ka kuma. Wanga irin cin amana ba. A ce don mu kare kanmu kuma ba a kare mu. Gwamnatin da muka zaɓa don ta kare mu kuma ba ta kare mu, kuma ba ta bari mu kare kanmu. Wani irin zalunci ya wannan? Ko ka isku mutane guda biyu suna faɗa, ka riƙe guda, ka bar guda ya ta bugun guda, ba kai zalunci ba? Waɗanda azzalumai da ke biyan mutane garuruwan suna kashe su, suna ƙone su da wuta, a ce kuma ba mu kare kanmu kuma ba a kare mu. Gidaje kullum sai sun shiga gidajen mutane, kullum sai sun shiga garuruwa. To wani mataki gwamnati ta ɗauka na kariyar garuruwa? In an hana 'yan sa kai su kare garuruwa, yau wani mataki gwamnati ta ɗauka ta kare mutane? Shi muka tambaya. Wani mataki ta ɗauka na kariyar jama'a? Ba mu ce ga a kashe 'yan sa kai ba, tunda suna abin da ba daidai ba, ba mu ce ga a kashe su ba, to amma a hana su ba. To amma kamin a hana su, wani mataki an ka ɗauka na kare jama'a da garuruwansu? Wani mataki an ka ɗauka na kariyar lahiyar jama'a? Wani mataki an ka ɗauka na kariyar lahiyar jama'a da rayukansu? Wani mataki an ka ɗauka na kariyar dukiyoyin jama'a? Me an ka ɗauka na kariyar mutuncin jama'a? Yau sai a ci maka mutunci yadda aka ga dama, babu mai kare ka. Wanga cin amana ko, ya Allah, an ci amanan mu. Ya Allah, mu talakawa an ci amanan mu, musamman talakawan gabacin Sokoto an zalunce su. Isa, Sabon Birni, Gwaranyo, Raba, ya Allah, an ci amanar su. Illela an ci amanar su. Ya Allah, wannan jiha ana cikin matsala. Ya Allah, ka share muna hawayen mu. Ya Allah, ka share muna hawayen mu. Allah, ka gudda muna waɗanga azzalumai maciya amana. Dukiyoyin mu da sun ka tara, Allah ka sa bala'i cikin su. Ya Allah, ka wace dukiyoyin su. Ya Allah, ka gwada muna mulkin su ya gushe. Yadda ka kare Fir'auna, ya Allah, ka kare su. Yadda ka kare Karuna da Hamana da su Abu Jahali da manyan manyan kafurai, ya Allah, yadda ka kare su, Allah ka kare muna waɗanga azzalumai, ya Allah. Allah ka kare muna su. Allah ka kare muna su. Allah ka yi muna baya da su. Allah ka wace al'amarin su. Allah ka tarwace su, ya Allah. Allah ka tarwace muna su, ya Allah. Allah ka tarwace muna su, ya Allah. Ka kawo mana canji na alkhairi, ya Allah. Waɗannan shugabanni, Allah ka canza mana su, ya Allah. Ya Allah, ka canza mana su. Allah ka guda mana su, ka kawo mana waɗanda sun ka bi su. Ya Allah, ka kawo canji, kai ka san canjin da za a kawo mana. Allah, muna roƙonka, Allah ka canza mana wannan bala'i. Allah, ya yi mana yawa, ya yi mana yawa, musiba ta yi yawa. Allah, muna roƙonka, Allah ka gwada mana baya ga waɗanda azzalumai sun ci amanan mu, sun kashe iyalan mu, sun kashe muna uwaye, sun kashe muna yaya, sun kashe maza, sun bar mata suna nan suna yawon bara, Sun kashe garuruwa, ga garuruwa an baro sun mutu, an dawo cikin garuruwa ana gudun hijira ana bara. Ya Allah, wanga bala'i mu ba mu taba ganin shi ba ya Allah. Allah gudda mana shi. Allah gudda mana shi. Allah kai mana maganin shi. Allah yanzu mu ji kuma gobe wanda zai hitowa ya hito ya kamfe ya faɗa mana abin da zai ce muna. Mu ga ɗan banzan da zai hito wurin kamfe kuma mu ci wani abin da zai cewa. Mu ji abin da zai cewa kuma ya hito wurin kamfe. Bayan an kashe jama'a, bai yi komi ba. Yaushe na bayan an ƙone, yanzu kamata ya ana labarin cewa an ƙone mota da mutane kaza ciki. Yanzu shugaban wannan jihar da shugaban musulmi na wannan jihar, me ya kamata a ce tare da su ma an kai jana'izar nan? Suna wurin yawo. Allah ka ɗebe ma yawo ne albarka. Allah duk inda yake Allah ka haɗa shi da alkhairi. Allah duk inda yake wurin yawo Allah ka haɗa yawon shi da musiba. Allah ka sa ga ya ci nasara ya Allah. Ya Allah, shugaban ƙasa yake nema, Allah ka kaba shi ya Allah. Allah ka kaba shi. Allah ka kaba shi shugaban ƙasa ya Allah, ka kaba shi shugabancin mu. Allah ka tausaya muna. Allah ka tausaya mu, ka kaba shi shugabanci ya Allah. Ana kashe mutane ba ruwan shi, yana wurin baƙin yawo. Dama mun ji daɗin maganar da Malam Bello ya faɗi, ya ce jirgin leda ne. Jirgin leda ko shige shi, ko jirgin ƙwarai ka shiga wanda bai da aminci, baka wada cikin haɗari ba. Balle jirgin leda. Ko shiga jirgin leda sai ya ga kaskanci. Jirgin leda ne, Bello ya ce, Malam Bello ya ce jirgin leda ne. Kuma dama in ɗari ya yi jirgin leda kun san yadda yake. Iska sama yake da shi. Kuma ɗan zaren nan da an riƙe da shi, da an sake zaren sai ina, ka san inda ya yi? Zare da yaro ka riƙewa sai jirgin leda ya ta yawo sama. Kuma da an saki zaren, shi kenan ba a san inda ya yi ba. Ba a san inda zai faɗa ba. To lalle magana nan ta Malam Bello gaskiya ce, jirgin leda na, Allah ka kace zaren nan, Allah ya faɗa, sa ya faɗa cikin kaya, ko ma ya faɗa cikin wuta. Jirgin leda Allah ka kaɗa shi wuta. Allah ka kaɗa jirgin leda wuta. Malam Abubakar Jibril ya ce Musailamatul Kazzabi ne, ya ce ƙarya ɗaya ka hana shi da bacci, haka ainihin Abubakar Jibril ya ce. Ƙarya ɗaya, kwana ɗaya ka hana shi da ƙarya. Sai dai in bai halka ba, amma ko cikin dare ya halka sai ya ɗirga ƙarya. Mugun makaryaci, Allah ka gwada muna baya gare shi. Allah ka kaskantar da su. To kuna addu'a ta gwada, ta ga baya ga Fir'auna, da addu'a Annabi Musa da Annabi Haruna da musulmi sun ga baya ga Fir'auna. Mu ma insha Allah da addu'a za mu ganin baya gare ka. Mu addu'a an makamin mu, wallahi sai mun ga baya gare ka da addu'a nan insha Allah. Kuma mu sa ƙarfe wutar da mu da kai. Mu roƙi Allah, kai kuma duk abin da aka gare ka kai, mu kuma mu roƙi Allah. Mu Allah aka gare mu, kai ko sa waɗanda aka gare ka. Falyad'u nadiyahu, sanad'u zabaniya. Ki kira duk waɗanda za ka kira. Mu wallahi Allah yana da zabanawa, Allah na da mala'iku. In kana da soja, in kana da 'yan sanda, in kana da wa, shi ko Allah yana da mala'iku. Wallahi Allah na da musibar da zai sa maka, ya hana maka bacci, nan da nan ya rikitar da kai. Allah muna roƙonka, Allah ka rikitar da shi, Allah ka sa ya alwala da ku. Allah ka sa ya rikice ya alwala da ku. Allah ka mu tashi hankali ko ina, sama da ƙasa ya Allah. Gida da daji Allah ka mai bala'i. Allah ka sa kare ya hishi farin jini. Duk inda ya tafi Allah ka haɗa shi da bala'in 'yan yara. Ku daidaita. Su hito su bayyana mutane cewa ta yi ƙarfin gwamnati. In an amshi gwamnatin gare su, mu san an amsa, in ya so mu taimawa barayi mu baya, ba shi kenan ba. In sun amshi gwamnatin su faɗi cewa ta yi ƙarfin su. Barayi sun karɓa, in ya so in barayin za mu mu baya, mu zo mu yi musu baya. Don yanzu ba mu san wa ka shugabancin mu ba yanzu, ba mu sani ba. Ba mu san wanda ka shugabancin mu ba. Wanda ka shugabancin ka, wanda a shugaban ka, wanda zai kula da haƙoƙinka, wanda zai hana a cuce ka, wanda zai kare ka, ya kare lahiyar ka, ya kare jinin ka, ya kare dukiyarka, ya kare addinin ka, shi a shugaba ko? To yanzu muna da masu yi muna wannan. Saboda haka ni yi tambaya, ni ce wai akwai gwamnati? In akwai gwamnati, to mi a alaƙa tsakanin misa an ka bar waɗanga 'yan ta'adda suna ga? Ko an hi ƙarhin su ne? In ga an hi ƙarhin su, su faɗi an hi ƙarhin su. Su faɗi cewa a'a, abu ya fi ƙarfin su. In ya so kowa ya kama ta kanshi.
In ko bai yi ƙarfin su ba, to su ɗauki matakin daƙile wannan ta'addanci. Yanzu ku ɗauki wadda an ka yaya, duk ƙasa ta ɗauki yaya game da wai sabuwar corona. Ita ake so a ɗauki kuɗinmu a tai a kashe wai sabuwar corona. Mutum nawa sun ka mutu? Amma ɗaya rana mutum nawa ka mutuwa a sanadiyar 'yan ta'adda? Wata corona ta hita 'yan ta'adda? Ai babu corona da ta yi 'yan ta'adda yanzu kan gare mu nan. Don haka duk matakin da za a ɗauka, in dai don lahiya al'umma da jinanin su za a yi, to ba corona aka ɗauka mataki akan ta ba, 'yan ta'addan ga aka ɗauka mataki akan su. Duk kuɗin da za a kashe, a kashe nan, a ga an samu tsaro takuna. In an samu tsaro sannan a yi magana ko lahiya ko abinci ko makamancin haka. Amma da lahiya da abinci babu tsaro, ina suke da amfani? Saboda hakan ga ku ɗauki mataki. Muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki, ta yi aikinta. Lalle ne 'yan ta'addan nan ta yi maganin su, kuma muna roƙon in ba ta yi maganin su ba, Allah.